إذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وأسعد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'adu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallacin Juma'a na Sultan Ibrahim Dasuki da ke a nan jihar Sokoto, inda muke karatun littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallam kowace rana Asabar. Yau Asabar, 2 ga watan Jimadal Akhira, shekara ta 1434 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna cikin fa'idodi wayanda suka tattare da yi Annabi sallallahu alaihi salati a sigogin da suka zo muna a littafi. Mun karanta sigogi ɗaya ɗaya har guda bakwai wayanda suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam na salati. Mun gama da su, yau za a kawo su ko? Dama satin da ya wuce kamata a kawo su, uzuri ya gitta ba mu saurare su ba. Za ka yau bayan mun gama karatu za mu saurare su ga waɗanda suka hardace. Bayan haka nan sai muka yi fa'idodi da a kunshe da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, wato waɗannan sigogin na salati malam ya dibe su ya fi san muna wasu fa'idodi da ke tattare da su. Satin da ya wuce mun yi fa'ida ta ɗaya wadda take cewa an nemi Allah ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati irin wadda ya yi ma Annabi Ibrahim. Muka ce a ka'ida ana neman a yi ma wanda aka nema a yi wa, wata ana nufin wanda an kawa kenan tashi tafi yawa. Ga ka'ida ya kamata a ce salatin da an kawa Annabi Ibrahim ta yi yawa, don shi ake cewa ana neman ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati irin wanda aka wa Ibrahim alaihi salam. Amma mun ji walwale da malam ya walwale wannan matsalat bayan yayi nakali daga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ɗalibin shi Ibn Qayyim, cewa an ce a yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati da shi da iyalan gidan shi kamar yadda aka yi ma Ibrahim da iyalan gidan shi. Cikin iyalan gidan Annabi Ibrahim akwai annabawa, don haka sai iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai su samu salati gwargwadon abin da ya cincince su, tunda ba su kai darajar annabawa. Saura kuma sai a haɗe gaba ɗaya ta sauran annabawan da a cikin iyalan Annabi Ibrahim, a haɗe ta gaba ɗaya a Annabi sallallahu alaihi wasallam ita. Wajahi na biyu kuma cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kanshi yana cikin Ali Ibrahim, don haka har da shi ya shigo cikin wanda aka neman salatin da aka yi mai da aka wa sauran annabawa, sai kasance bayan ya ɗebe ma Ali Muhammad saura dukkanin su sai a haɗe mai. Yau za mu tashi alfa'idatu thaniya, fa'ida ta biyu game da wa'annan lafzin na salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الفائدة الثانية: ويرى القارئ الكريم أن هذه الصيغ على اختلاف أنواعها فيها كلها الصلاة على آل النبي صلى الله عليه وآله وسلم وأزواجه وذريته معه صلى الله عليه وسلم، فلذلك فليس من السنة ولا يكون منفذا لأمر نبوي من اقتصر على قوله اللهم صل على محمد فحسب، بل لا بد من الاتيان بإحدى هذه الصيغ كاملة كما جاءت عنه صلى الله عليه وآله وسلم. لا فرق في ذلك بين التشهد الأول والآخر، وهو نص الإمام الشافعي في الأم، فقال: والتشهد في الأولى والثانية لفظ واحد لا يختلف. ومعنى قوله التشهد والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم لا يجزيه أحدهما عن الآخر. وأما حديث كان لا يزيد في الركعتين على التشهد وهو حديث منكر كما حققته في الضعيفة.
Malam ya ce alfa'idatu thaniya, fa'ida ta biyu wadda aka tattare da wa'ancan sigogin na salati da malam ya ambata, sigogin yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati a cikin sallah. Ya ce wayar alƙari'ul karim, mai karatu mai mutunci mai daraja zai lura in ya dibi wa'ancan salatin, Anna hadhihi siyagha ala ikhtilafi anwa'iha fiha kulliha as-salatu ala ali nabi sallallahu alaihi wa sallam wa azwajihi wa dhurriyyatihi ma'ahu sallallahu alaihi wa sallam. Cewa duk sigogin salatin da suka wuto mu guda bakwai, dukkanin su akwai salati ga annabi da iyalan gida ne da zuri'a tai sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin su haka suka kunsa, babu ɗaya daga cikin su wanda bata da salati ga iyalan gida ne. Ko da yaushe zaka ji Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Dukkanin su da suka wuce mu, dukkanin salatin da annabi ya koyas akwai yi ma iyalan gida ne salati a ciki. Falidhalika falaysa minas sunnati, saboda haka ba sunna ba ne. Wala yakunu munfidhan li amrin nabawi, kuma ba zai kasancewa wanda ya tafiyar da al'amarin annabi ba, wanda ya karɓi umarnin annabi ba. Man iktasara ala qawlihi Allahumma salli ala Muhammadin fa hasb, wanda ya tsakaita ga cewa kawai Allahumma salli ala Muhammadin, bai cewa ala ali Muhammad ba. Duk wanda ya salati ga annabi shi dai, kamar yadda wasu ka ta salati Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. To duk wanda ya irin wannan salatin bai cika umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam ba, domin dukkanin salatin da annabi ya koyar akwai wa alihi wa azwajihi wa zuriyatihi ciki. Don haka wanda ya keɓante shi shi ɗaya ya mai salati bai wa iyalan gidan shi ba, to lalle bai cika umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan ba za ka ji ba sai daga Ahlus sunna, saboda su Ahlul Baiti ne fa suka ce wanda ya keɓance bai wa Ahlul Baiti salati ba, to lalle bai yi salati kamar yadda annabi ya ce ba. Sannan wani ya zo ya ce Ahlus sunna suka Ahlul Baiti, wannan daidai ne? Yayi kama da sawaba? Bai kama da sawaba ba. Shine malam ke cewa duk wanda ya salati bai wa Ahlul Baiti salati ba, to bai salati ta bata yi kama da salatin da annabi ya koyas ba, domin duk salatin da annabi ya koyas ya ce a yi ma Ahlul Baiti salati ciki. Yace balla budda min al-ityani bi ihda hadhihi siyagh kamilatan kama ja'at anhu sallallahu alaihi wa sallam. Dole ne sai an zo da irin wa'annan sigogin da suka wuce mu cikakku kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya, kamar yadda suka zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala farqa fi dhalika bayna at-tashahhud al-awwal wal akhir, babu bambanci tsakanin tahiyya ta farko da kuma ta ƙarshe. Dole tahiyya ta farko yadda aka yi ta da salati da haka za a yi ta ƙarshe. Watan tahiyya ta ƙarshe ita jama'a suka fi sanin cewa ana wa salati banda ta farko, amma da ta farko da ta biyu in duk sai an yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati ciki. Wa huwa nassul Imam Shafi'i, wannan shine nassin abin da Imam Shafi'i ya faɗi fil ummi a cikin littafi ne al-umm. Faqala Imam Shafi'i ya ce wat tashahhudu fil ula wa thaniyati lafdhun wahidun la yakhtalif. Yin tahiya a tahiyar farko da tahiya ta biyu lafazi guda ne, babu bambanci. Tahiya da muka karanta nau'i guda muka karanta, wata nau'uka, amma kuma dukkanin su ana yin ta farko ana yi ta biyu, babu bambanci. Haka salatin ga annabi sallallahu alaihi wasallam a zaman farko da zama na biyu dukkanin su babu bambanci. Yace wa ma'ana qauli, Imam Shafi ya ci gaba cewa wa ma'ana qauli at-tashahhud was salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda nake nuna cewa tahiyya, ina nuhin tahiyya da wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati. La yujzihi ahduhuma anil akhar, ɗaya baya wadata daga ɗayan. Watan dole sai kayi tahiyya kawo annabi sallallahu alaihi wasallam salati a zaman farko, in mai raka'a huɗu ce ko mai raka'a uku, in mai zama biyu ce. Zaman farko kayi ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati, kayi tahiyya kawo annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Zama na biyu kayi ma annabi sallallahu kayi ma tahiyya sannan kawo annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Akwai masu cewa ba a wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati a tahiyya ta farko, suna dalili. Me dalilin su? Ga nan. Wa amma hadithu kana la yazidu fi rak'atayn ala tashahhud, amma hadisin da ke cewa annabi bai karawa daga tahiyya a raka'o'i biyu, wannan shine dalilin waɗancan. Akwai hadisi da ya zo yana cewa annabi baya karawa daga tahiyya in ya gama raka'a biyu sai ta ƙarshe ce yake yin salati. Fa huwa hadithun munkarun, wannan hadithi ne munkar. Ina fata mun fahimta ko? Sadaka yanzu in ka saba da cewa ana yin tahiya a ta farko ba a wa annabi sallallahu salati, me dalilin wanda ke cewa haka nan? Wannan shine hadisin. To hadisin bai inganta ba, hadisi ne munkar. Wa hadisi ne ya ce hadisin munkarun kama haqqaqtu fi dha'ifa, kamar yadda zaka samu cikakken bayanin abin da yasa ya zama da'ifi a silsilatul hadisi da'ifa, hadisi na 5816. Yanzu mun fahimta ko? Salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam ana yin ta a tahiya ta farko, ana yin ta a tahiya ta biyu, babu bambanci. Ba a cewa tahiya ta farko kawai ake yi. Wa'anda ke cewa a tahiya ta farko kawai ake yi suna da dalili. Mai dalilin su? Hadisi, amma hadisin bai inganta ba. Hadisin ya cewa kana la yazidu fi rak'atayn ala tashahhud, annabi a in raka'a biyu baya ƙara komi daga yin tahiya. To hadisin bai inganta ba. Don haka kenan za a yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam a tahiyar farko, za a yi a tahiya ta biyu. Wannan shine daidai da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, shine abin da Imam Shafi'i ya faɗi da kai ne a cikin al'um.
وإن من عجائب هذا الزمن ومن الفوضى العلمية فيه أن يجرأ بعض الناس، وهو الأستاذ محمد إسعاف النشاشبي، في كتابه الإسلام الصحيح على إنكار الصلاة على الآل في الصلاة عليه صلى الله عليه وسلم على الرغم من ورود ذلك في الصحيحين وغيرهما عن جمع من الصحابة، منهم كعب بن عجرة وأبو حميد الساعدي وأبو سعيد الخدري وأبو مسعود الأنصاري وأبو هريرة وطلحة بن عبيد الله. وفي أحاديثهم أنهم سألوا النبي صلى الله عليه وآله وسلم كيف نصلي عليه، فعلمهم صلى الله عليه وسلم هذه الصيغ. وحجته في الإنكار أن الله تعالى لم يذكر في قوله صلوا عليه وسلموا تسليما مع النبي صلى الله عليه وسلم أحدا. ثم أنكر وبالغ في الإنكار أن يكون الصحابة قد سألوه صلى الله عليه وسلم ذلك السؤال، لأن الصلاة معروفة المعنى عندهم وهو الدعاء، فكيف يسألونه؟ وهذه مغالطة مكشوفة، لأن سؤالهم لم يكن على معنى الصلاة عليه حتى يريد ما ذكره، وإنما كان عن كيفية الصلاة عليه كما جاء في جميع الروايات على ما سبقت الإشارة إليه. وحينئذ فلا غرابة، لأنهم سألوه عن كيفية شرعية لا يمكنهم معرفتها إلا من طريق الشارع الحكيم العليم. وهذا كما لو سألوه عن كيفية الصلاة المفروضة بمثل قوله تعالى وأقيموا الصلاة، فإن معرفتهم لأصل معنى الصلاة في اللغة لا يغنيهم عن السؤال عن كيفيتها الشرعية، وهذا بين لا يخفى.
Malam ya ce wa inna min ajaibi hadha zaman, yana ɗaya daga cikin abubuwan mamaki na wannan lokaci, min ajaibi hadha zaman, cikin abubuwan mamaki na wannan lokaci. Musan mallan cikin wannan lokacin yake ko? Mallan ya rasu a wata shekara, wanda ga wata shekara mai wannan littafin ya rasu? Wannan tambayar faɗi ɗaya gare ta kawai muna mudala musulunci. Bismillah. 2000, bismillah. Ka ba shi. Malam ya rasu a shekara 2000. Sadaka malam kusan a ɗan wannan zamanin ne, wata mu'asir ne. Ya ce wa inna min ajaibi hadha zaman, ya ɗaya daga cikin abubuwan mamaki na wannan zamani, wa min al-fawda al-ilmiyyati fihi, da fawda ta ilimi cikin rashin tsari, kowa ya faɗi, kowa ya rubuta, kowa ya zama malami, an yajra'a ba'dun nasi, cewa wasu mutane sun yi jara'a, sun yi taurin hali. Waɗanne mutane ne? Wa huwa al-ustaz Muhammad Isaf an-Nashashibi. Wannan shi aka ce, wani da aka ce ma Ustaz Muhammad Isaf an-Nashashibi, wani mai aqida yan kalakato ne. Fi kitabihi al-Islam sahih, altahi ne da ya rubuta cewa musulunci ingantacce. Mi yayi wanda yake nuna jara'a tai, wanda yake nuna taurin zuciya tai? Ala inkari salati alal ali fi salati alaihi sallallahu alaihi wasallam. Shi yayi inkari, ya ce ba za ma awa iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam salati bayan ayi mai salati. Kawai Annabi ɗaya za a wa salati, ba a wa iyalan gida ne salati. Ala ragami min wurudi zalika fi sahihaini. Mallan ya ce duk da gaya yi ma iyalan gida ne salati ya tuzgo cikin Sahih Bukhari da Muslim, cikin sahihaini ga hadisai mun karanta mako biyu da ya wuce ko, ga su cikin Sahih Bukhari da Muslim wa gairihi ma da wasu littafai, an jam'in minas sahaba, daga da yawa cikin sahabbai duk sun ruwaito Annabi yawa kai ne da sahabbai ne da alaye ne salati. Babu ma inda an ruwaito yawa kai ne bai wa iyalai ne salati ba, amma shi wannan yayi inkari, ya ce a'a, shi ɗaya za a wa salati. Zamu ji me dalili ne. Minhum Ka'ab ibn Ujra, cikin sahabban da suka rawaito cewa Annabi yayi makai ne salati da iyalai ne, akwai hadisin Ka'ab ibn Ujra wa Abu Humayd as-Sa'idi wa Abu Sa'id al-Khudri wa Abu Mas'id al-Ansari wa Abu Huraira wa Talha ibn Ubaidillah. Duk wa'annan sun rawaito fi ahadithihim annahum sa'alu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Duk cikin hadisansu sun rawaito cewa sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaifa nusalli alayka, ya za mu yi ma salati? Fa allamahum sallallahu alaihi wa sallam hadhihi siyagh, sai Annabi ya koya musu an can sigogin da muka ambata, wai muka ambata sati biyu da ya wuce, wanda za a kawo muna yau ko. Tayyib. Wa hujjiyatuhu, wato wancan sigogin kuma suna tare da yi ma Annabi sallallahu alaihi da shi da iyalan gidan shi ko. Wa hujjatuhu fil inkari, shi abin da a hujja ta wajen yin inkari cewa ba awa iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi salati, anna Allah ta'ala lam yadhkur fi qawlihi sallu alaihi wa sallimu taslima, cewa Allah bai ambata ba lokacin da ya ce ku yi mai salati, ku yi sallama sallama, lam yadhkur ma annabi sallallahu alaihi wasallam ahadan, bai ambaci Annabi tare da wani ba. Wata Allah cewa inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Wai shi a hujja ta Allah ya ce Allah hakika Allah da mala'iku ne suna wa annabi salati, ya ku wanda kuka yi imani ku yi salati gare shi, ku yi sallama yin sallama. Bai ce da alaye ne ba, shi dalili ne. Kun ga kala kato ko? Tunda cikin Qur'ani an ce ba a ce awa ko a shi dai an ka ce awa hadisi fa ya salam bai mu je irin kamun da mallan zai yi mai damƙa ta ƙwarai. Thumma ankara wa balaga fil inkar, sannan yayi ta musu cewa lalle ba za a yi musu ba, ya kai matuƙa wajen yin musu. An yakuna sahabatu qad sa'aluhu sallallahu alaihi wasallam an zalika, yayi inkarin cewa sahabbai ba su tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam komai ba game da haka. Li'anna salata ma'rufatal ma'ana, ya ce domin ai salati kowa san salati, yaushe za a cewa wasu sahabbai sun tambaya za mu yi ma salati, ai duk su sai da aka duk su san abin da as-salati. Ma'rufatal ma'ana indahum huwa du'a, sun sa abin da aka ce masa salati addu'a ake nufi, saboda haka ai ba zai yi a ce sahabbai sun tambayi ba. Fa kaifa yasalunahu, ya za a yi a ce sahabbai sun tambayi, hala ana nufin ba su jin larabci, ai sun san salati aka ce ai mai ita ce addu'a, don haka kawai ma sahabbai ma ba su tambayi ba. Malam ya ce wa hadhihi mughalaqatun makshufa, ya ce wannan kuskure ne wanda ke bayyane yake kowa yana gane shi, tono asiri na yawa kai ne. Yace li anna su'alahum lam yakun ala ma'ana salati alaihi, domin tambayar da suka yi ba sun tambaye mi Allah kan da ya ce mu yi ma salati ba, ba shi suka tambaye ba, ma'anar salati suka tambaya ba, hatta yarida ma zakarahu, har wannan abin da ya kawo ya tuzgo cewa ai to sun san ma'anar salati, to ai ba ma'anar salati suka tambaya ba, inda ma'anar salati suka tambaya da sai a ce eh to lalle ai ya kamata a ce sun san ma'anar salati. Wa inna ma kana an kayfiyati salati alaihi, abin da suka tambaya ya za mu yi salatin, ko addu'a ka ce kai zaka tambaye wani irin abu zan roƙo, wani irin lafazi zan amfani da shi. Su abin da suka tambaya annabi sallallahu alaihi ya za mu yi ma salati fa, ya muna sigan muke son mu ji, ka gaya mana sai mu yi ma yadda kace, ba wacce suka yi annabi Musa abin da as-salati ba, ga yanci mu yi ma salati ba Musa abin da as-salati ba. Shi annashashibi abin da yake cewa ai sun san abin da as-salati shine addu'a, don haka ba zai yi a ce sun tambaye annabi ba. Sai malam ya ce ai abin da suka tambaye annabi ba shine menene ma'anar salati ba, sun san ma'anar salati to amma da wani lafazi da wata siga za su yi mai, tunda dama ya riga ya koya musu yadda suka yi mai sallama, yadda ake sallama kowa ya sani, to salatin faya haka suka tambaye sigar salatin. Wa inna ma kana an kayfiyati salati alaihi kama jaa fi jami'i riwayati, kamar yadda haka ya zo duk cikin riwayoyi, alama sabaqatil isharatu ilaihi, ga abin da ya nuni ya gabata gare shi waɗancan hadisan da muka faɗi na waɗancan sahabban. Wa hina idin la garaba, in ka fahimci haka zaka fahimci babu mamaki abin da suka tambayi shine kaifiyar salati, ba ainihin me ake ce masa salati ba. Li'annahum sa'aluhu an kayfiyatin shar'iyyatin la yumkinuhum ma'rifataha illa an tariqi shari'il Hakim al-alim. Sun tambaye shi akan hanya da ake mai salati, sigar da ya kamata a mai salati, wanda ba za su iya sanin wannan siga ba sai ta hanyar shari'a mai hikima mai ilmi. Shari'a kawai ta isa ta gaya maka ga yadda ake kaza. Don ɗaya an ce ya ku mutane ku yi azumi, ai wannan ya ta tahowa ko lokacin da aka ce hatta ya tabayyana al-khaytul hatta fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytul abyad min al-khaytil aswadi min al-fajr. Ai ɗaya daga cikin sahabbai sai kulle zaruka guda biyu ko fari da baki yasa a bayan a cikin hilo ne, a ƙarƙashin hilo ne, yayi ta dibi ya gani. Allah ya ce ku ci ku sha, sai farin zare ya daga bakin zare ya bayyana muku, sai aje zare guda biyu, yana ta saho sai ya diba ya gani, yana gane baki da fari cikin duhu. Abinda ake nufi Allah ya ce min alfajari, har sai alfijir ya keto. Karin magana ce aka yi wanda yake buƙata. Sai haka da an ce ai azumi, za ku iya gane mai azumi kame baki, amma ba za mu iya gane da wani lokaci zuwa wani lokaci ba, cikin wani wata, cikin wani kaza, ya aka yi ne, duk muna buƙatar sai an yi bayani. Sai su sun tambayi kaifiya ce ta shari'a wadda ba a iya gane ta sai ta hanyar shari'a, ba wai sun tambayi mi an ma'anar salati ba. Sun san ma'anar salati shi ta ce addu'a, sun san ma'anar azumi shine kame baki, sun san ma'ana, amma suna buƙatar shari'a ta gaya musu yadda ake yi. Mala ce wa hadha kama sa'aluhu an kayfiyati salatil mafruḍa, wannan kamar yadda suka tambaya ake sallah. Muna ji mun ta karantowa annabi ya gyara musu sallah, ba musu salati ya ce wallazi ba saka bil haqqi ma uhsinu ghayraha fa'allimni, ko ana tambaya ya ake sallah, annabi sun sana gaya musu ga yadda ake sallah. Mithli qawlihi ta'ala wa aqimus salata, misali Allah ya ce ayi wa aqimus salata, amma ba su dogara da wa aqimus salata ba, sai sun san aqimus salata sallah ake nuhi. Fa inna ma'rifatahum li asli ma'anas salati fil lugha la yughnihim an su'ali an kayfiyatiha shar'iyya. Sanin cewa sun san ai abin da ake masalla a lugar larabci, da an ce sallah ita ma kamar salati ne, ana nufin addu'a, amma duk da haka ne sai sun tambayi annabi ya aka sallah, ya gaya musu an tashi ga inda ake aza hannuwa, ga yadda ake wa hannu, ga yadda ake wa kafa, in an zo sujuda ga wanda aka azawa, ga inda ake yi, ga abin da ake karanta. Kun ga duk ana buƙatar sai shari'a ta gaya ma yadda ake yi, ba don an ce sallah ba kawai ai balarabe kake, abin da a sallah addu'a, bari mu tsaya mu ta addu'a. Don haka shi ma wannan salatin ba sun tambaye ya mi salati ba, sun tambaye da shari'a ta ce ake salati. Wa hadha bayyinun la yakhfa, wannan bayyane yake baya boyuwa.
Cewa akwai bambanci tsakanin ma'ana abu da kuma yadda aka yi ne. Sahabbai sun san da Larabci aka saukar da Qur'ani, duk abin da aka ce su yi sun san ma'ana ta. To amma ya za a yi ne? Hajji sun san abin da hajji, tun ka yanzu a musulunci ana hajji, amma da musulunci ya zo ya ce yanzu ga talbiyar da za ku dinga yi, labbaika Allahumma labbaika zuwa ƙarshe, ba irin wadda kuke ba a da, illa sharikan huwa laka, ga wadda za ku yi yanzu wadda ake wa Allah tauhidi, in kun je a yi dawafi, ba a dawafi tsirara. Musulunci ya gaya musu yadda ake, amma sun san abin da a hajji. Saboda haka yanzu sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ne wa'annan ya wace siga aka yi mai salati, ba wai mi an ma'anar salati ba. Mun fahimci wannan? To ga ƙarin magana can gaba.
وأما حجته المشار إليها فلا شيء، ذلك لأنه من المعلوم عند المسلمين أن النبي صلى الله عليه وسلم هو المبين لكلام رب العالمين، كما قال تعالى: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم، النحل. فقد بين صلى الله عليه وآله وسلم كيفية الصلاة عليه وفيها ذكر الآل، فوجب قبول ذلك منه لقوله تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه، الحشر. وقوله صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح المشهور: ألا إني أوتيت القرآن ومثله معه، وهو مخرج في تخريج المشكاة.
Mala ce amma hujjatuhul musharu ilaiha, amma hujjatai waccan wanda ya nuni zuwa gare ta ɗazu, a hujjatai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ba ambaci kowa tare da shi ba. Hujjatai Qur'ani fala shay'a, hujjatai ba komai bace. Saboda me? Yace zalika li annahu min al ma'lumi inda al muslimina, wannan saboda abu sananne ne inda musulmi, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam huwa al-mubayyinu li kalami rabbil alamin, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam shi ka bayyana muna magana ubangijin talikai. Duk abin da Allah ya faɗi ya muke mu gane shi sai mun koma ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda Allah, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Allah tabaraka ta'ala ya ce mun sabka san maka azzikra Qur'ani, saboda mi? Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, domin kawo mutane bayanin abin da aka sauka san musu. Qur'ani da ya zo annabi sallallahu alaihi wasallam shi kai muna bayani ne, ya ce muna ga kaza ga kaza ga kaza. Saboda haka ba mu cewa ga abin da Qur'ani ya ce, babu ruwan mu da abin da cikin sunna. Sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ita ke fassara Qur'ani. Qur'ani Allah da kai ne yake cikin Qur'ani, mun sauka san maka azzikra Qur'ani litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, domin kawo mutane bayanin abin da an ka sauka san musu. Don haka mutum bai cewa ai tun daga da Qur'ani ɗaya ce babu ruwana da annabi ya ce, annabi ya fassara da Qur'ani ne ya ce. Annabi shi an ka sauka sama ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, da suka tambaye shi a za'ayin salatin ya gaya musu cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Wa qad bayyana sallallahu alaihi wasallam kayfiyat salati alaihi, annabi ya faɗi yadda za a yi mai salati, ya faɗa musu kaifiyar. Wa fiha dhikrul ali, cikin su akwai da cewa alihi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Don haka ya faɗi ana cewa da ali. Fa wajaba qubulu zalika, ya wajaba a karɓi wannan qubulu zalika minhu liqaulihi ta'ala, saboda cewar da Allah yayi wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu, duk abin da manzo ya zo muku da shi ku anshe shi. Sadaka manzo shi ya zo mana cewa da alihi cikin salatin ko da suka tambaye kaifiya, annabi na farko bai ce musu ai Qur'ani yanzu ba ku iya Qur'ani ba ku iya Larabci ba, salati ku je ku yi da kuka yi. Sai ya koya musu. Bayan ya koya musu kuma ya ambata musu cewa da alihi ciki. Fa wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam fil hadithi sahih al mashhur, kuma da cewa da annabi sallallahu alaihi cikin hadisi ingantacce mashhuri wanda kowa ya san shi, annabi ya ce ala inni utitul qur'anu wa mithluhu ma'ahu, ku saurara ku jiya, ni an bani qur'ani, an bani qur'ani da iri ne tare da shi. Miya iri ne tare da shi? Hadisi ko? Annabi sun ce an bani qur'ani da irin qur'ani tare da shi. Yadda ake wa annabi sallallahu alaihi wahayin qur'ani haka aka yi mai wahayin sunna. Ita ma mala'ika Jibril yake sauka da ita ya gaya mai yadda mala'ika Jibril ka sauko mai da qur'ani. Mala'ika Jibril shi ka bayyane mai cewa wannan qur'ani ne, wannan kuma ka faɗe shi da ma'anarka. Cikin babban abin da ke nuna haka shine wani ya zo inda annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce mai ya rasulullah, idan na tafi wajen jihadi, wajen yaƙi fi sabilillahi, idan an ka kashe ni duk an yahe min zunubaina dukkaninsu? Sai annabi sun ce mai eh, an yahi ma zunubai nai. Sai da ya daga sai annabi ya ce a kira shi, ya taho. Sai ya ce mai illa daina faqad sarrani bihi Jibrilu anifa. Yace banda bashi, shi ɗazu mala'ika Jibril ya gaya min shi banda shi. Watan kaga mala'ika Jibril ke sauko mai da sunna. Duk cikin Qur'ani akwai inda an ka ce banda bashi ga wanda ya tafi kaza, akwai inda aka faɗi haka? To.
To amma kaga Jibril ka saukowa ya ce illa daina faqad sarrari bihi Jibrilu anifa, banda bashi mala'ika Jibril ya gaya min ɗazu cewa bashi ba a yahe ma wanda ta jihadi sai ya biya bashin mutane. Wannan yana mai cewa kenan sunna ita ma saukowa kai da ita. Kuma wannan salatin da aka tambayi yayi shiu a sannan aka sanar da shi, sannan ya sanar da mutane. Kuma Allah ya faɗi cewa ma yantiqu anil hawa, baya yi, in huwa illa wahyun yuha. Da haka duk magana ta yi wahayi ake mai, ya faɗi wani na Qur'ani, ya faɗi wani wanda ba na Qur'ani. Bambancin Qur'ani da wanda ba Qur'ani ba a wahayin da ake mai shine Qur'ani ita maganan Allah ce tsintsatta da komai da komai tsintsatta, babu maganar shi ciki. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin. Shi yadda Allah ya faɗe shi haka ne. Shi kuma hadisi annabi san yana da incin ya faɗe shi da ma'anar daga Allah ne, amma kalmomin yana da incin ya faɗe su yadda yanayi ya bashi. Na ɗaya kenan. Na biyu, Qur'ani Allah ya yi alƙawalin kiyaye shi kiyayewa wanda yake ba a iya yi wa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Mu Allah ya yi alƙawalin kiyaye shi ba yadda za a yi da shi. Amma hadisi ciki za a yi samun sahihi, za a yi samun da'ifi. Sannan shi Qur'ani ana bauta ma Allah da karatun shi a samu lada, ko wani harafi ɗaya lada 10. Sunna ana samun lada amma sai dai ba harafi ɗaya lada 10 ba. A Qur'ani ana karatun sallah da shi, hadisi ba karatun sallah da shi. Akwai bambance bambance, amma inda daga inda suka fito dukkaninsu daga Allah ne. Ɗaya mun gama? Yace wa inni usul qur'ana wa mithluhu ma'ahu wa huwa mukhrajun fi takhrij al-mishka. Yace ya hidda wannan hadisin cikin takhrij al-mishkatul masabih da yayi, hadisi na 163 da hadisi na 4247. Tayyib. Yanzu malam zai ci gaba da yi mai raddi. Kun dai ji raddudduka ko? Raddi na farko mai sai akan asalin cewa ai da ya ce ai suna jin larabci, don haka ya kamata sun san abin da as-salati, ai don haka ba za su tambayi annabi ba. Ce a'a, na farko dai ya inganta ga hadisai da kace ba a yi, to ga hadisai cikin Bukhari da Muslim, hadisin wa da wa da wa da wa duk sun ce ana yi. Don haka ga hadisai, bancin hadisai kai ka kawo hankali sai ka ce ai an diba hankali suna tunda suna jin larabci sun san abin da as-salati, bai yiwu a ce sun tambayi. Sai mu ce sun san abin da as-salati, amma ya ake yin ta? Kamar sallah ne. Sallah ma sun san abin da as-sallah, amma ya ake yin ta? Kullun mun karanto ko da yaushe gyara ya kai musu. Wani yayi kaza ya ce ba a kaza, wani ya zama kaza ya ce ba a kaza, wani ya karanta bayan ya ce ba a karanta bayan liman, wani yayi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Wannan kaifiya. Na uku kuma magana cewa wai haka ɗaya Qur'ani ya ce, to ga dalilai daga cikin Qur'ani daga cikin hadisi da ke nuna cewa abin da hadisi ya zo da shi kamar abin da Qur'ani ya zo da shi ne wajen yankan hujja. Mun fahimta ko? Ga wani ƙarin wasu tambayoyi da zai mai wanda ba zai iya ansawa ba.
وليت شعري ماذا يقول النشاشيبي ومن قد يغتر ببهارة كلامه في من أسى أن ينكر التشهد في الصلاة أو أنكر أذى الحائض ترك الصلاة والصوم في حيضها، بدعوى أن الله تعالى لم يذكر التشهد في القرآن وإنما ذكر القيام والركوع والسجود فقط، وأنه تعالى لم يذكر في القرآن الصلاة والصوم على الحائض.
Lam yus ci gaba, ci gaba, ci gaba.
فالواجب عليها القيام بذلك، فهل يوافقون هذا المنكر في إنكاره أم ينكرون عليه ذلك؟ فإن كان الأول وذلك مما لا نرجوه فقد ضلوا ضلالا بعيدا وخرجوا عن جماعة المسلمين، وإن كان الآخر فقد وفقوا وأصابوا فيما ردوا به على المنكر، وهو ردنا على النشاشيبي، وقد بينا لك وجه ذلك.
Mala ya ce walaita shi'iri, abin mamaki, ma ya ƙulu na shashibi, wai me yake faɗi wannan mutumin na shashibi? Wa man qad yaktaru bi baharaji kalamihi, da wanda ya rudu da daɗin magana ta, ya rubuta littafi magana ta yi daɗi, da shi da wanda ya rudu wai halan ba su san ga tambayoyi tafe ba. Faman asa an yunkira, fi man asa an yunkira tashahhud fi salati, mai irin wannan ra'ayin ko ya kusa ya inkarin tahiyya cikin sallah. Wa ankara alal haidi tarka salati was sawma, tarka salata, wa ankara alal haidi tarka salati was sawmi fi haidatiha, kuma zai yi inkari ma mai haila ta barin sallah da take yi da barin azumi lokacin da take haila, domin cikin Qur'ani ba inda aka ce ai tahiyya ai ko. Saboda haka kenan in dai cikin Qur'ani an ce aiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati shi kadai, ba cewa alihi ba za a bari, to cikin Qur'ani ma sai babu inda aka yi maganar tahiyya. Don haka kenan in za mu bi wannan ra'ayi za mu inkari duk wanda ya tahiyya, mu ce a cikin Qur'ani ba inda an ka ce ai tahiyya. Mai haila lokacin take haila ba ta azumi ba ta sallah, ita ma za a yi mata inkari. A cikin Qur'ani ba inda aka ce kake sallah kake azumi, duk cikin Qur'ani cewa aka kada mijinki ya zo miki in kina al'ada. Don haka sai su ce don haka abin da ya kamata yanzu mai haila ta yi sallah ta yi azumi. Bid'awa anna Allah ta'ala lam yadhkur tashahhud fil Qur'ani, Saboda da'awar da za su yi cewa ai Allah bai ambaci tahiyya cikin Qur'ani ba, inda Allah ya ambaci tahiyya cikin Qur'ani. Wa inna ma zakara al-qiyama wa ruku'a wa sujuda faqat. Allah game da sallah abin da ɗaya faɗi cikin Qur'ani tsayuwa da ruku'i da sujuda. Wa annahu ta'ala lam yusqit fil Qur'ani as-salata was-sawma 'anil ha'id. Kuma cikin Qur'ani ba inda Allah ya yanke ko ya ƙasar da sallah da azumi ga mai haila, ba inda aka ce ta bari cikin Qur'ani. Don shi Aisha radiyallahu anha, hadisin da ke cikin Sahih Bukhari da Muslim, da wata mata ta tambaye ta ce mata ma balul haidi taqdi sawma wala taqdi salata. Sai Aisha ta ce mata a haruriyatin anti? Ta ce ya Aisha, me yasa wai mai haila take ranka azumi amma ba ta ranka sallar da ta yi tana haila? Sai ta ce mata ya Kala Kato kike, ya khawarij kike, ya shi'a kike, duk suke amfani, ba su amfani da hadisi. Ta ce lastu bi haruriyatin walakin ni as'al, ni ba ya Kala Kato ce ba, tambaya dai ni kai. Ta ce kana zalika yusibuna ala ahdi rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa nu'maru bi qada'i sawmi wala nu'maru bi qada'i salati. Ta ce haka yana samun mu lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a umurce mu da cewa mu ranka azumi, ba a mutan mu ranka sallah. Kaga waƙa umurta su annabi sallallahu alaihi wasallam. Aisha ba ta ce ai babu cikin Qur'ani don haka ba a yi ba. Don shi wata ta yi mata tambaya ta ce ke cikin khawarij kike, ya Kala Kato kike, ya kina wannan tambaya, suke da irin wannan ra'ayi irin su gare ki? Ta ce a ba irin su nake, sai mata bayani. Sai ka duk wannan abubuwan da mun ka faɗi babu su cikin Qur'ani, babu tahiyya cikin Qur'ani, mai haila da babu inda aka ce ta bar sallah ko ta bar azumi cikin Qur'ani. Wanda ya ce sai abin da cikin Qur'ani duk zai ce wannan za ta yi kenan. Fal wajibu alaiha alqiyamu bidhalika, sai ya ce to ai abin da a wajibi gare ta dole ta yi kenan, tunda babu inda Allah ya ce kar ta yi. Sai mallam ya ce fa hal yuwafiquna hadha almunkiri fi inkarihi, shin mutanen da suka ruɗu da magana wancan mallami za su yi mai daidai a wajen inkarin da ya na cewa mai haila katta ba sallah katta ba azumi, za su yi daidai da shi? Am yunkiruna alaihi zalika, za ta mai inkari su ce a mai haila ai ba za ta yi sallah ba, mai haila ai ba za ta yi azumi ba. Shin za su yi mai muwafaka, za su yi daidai da shi, ko za su yi mai inkari? Yace fa in kana al-awwalu, idan ya kasance na farko ne, wata za su yi mai muwafaka su ce eh haka ne, ba za ta bar sallah ba, ba za ta ba azumi ba, ba za a yi tahiya cikin sallah ba. Wa zalika mimma la narjuhu, muna fatan kan su yi haka, amma in sun yi haka faqad dhallu dhalalan ba'ida, sun bace bacewa mai nisa. Saboda me? Wa kharaju an jama'atul muslimin, sun fita cikin jama'an musulmi. Don abin da aka sani jama'an musulmi sun ce ana ranka mai haila ba ta sallah ba ta azumi, wannan sananne ne cikin duk jama'an musulmi. Kaga ra'ayinsu ya fita cikin ra'ayin jama'an musulmi. Wa in kana al-akhar, in kuma a ta su ba wannan ba, ita dai za ta ba azumi, za ta bar azumi, za ta bar sallah lokacin da take haila, kuma a sallah za a yi tahiya, faqada wufiqu wa asabu, to wannan sun yi muwafaka, sun yi daidai, sun samu. Fama raddu bihi alal munkari, duk raddin alal munkiri, duk raddin za su wa wancan akan wannan cewa su ba su yadda ba, dole sai ba ta sallah ba ta azumi, fa huwa radduna ala nashashibi, wannan shi an raddin mu gare shi, shi wancan malami. Ina fata mun fahimta ko? Yanzu sun ce ha mai azumi ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi, mai haila ba za ta yi azumi ba, za ta yi sallah ba, kuma ana tahiya cikin sallah, sai ya basu da shi can ku gama da shi, to yanzu ku yi mai raddi, in kun gama duk abin da kuka yi mai raddi, ni ma shi an raddin mu gare shi, shikenan an gama. Tayyib. Waƙad bayyana laka wajha zalika, mun nuna maka fuskan haka, mun nuna maka cewa wannan abin ba daidai ba ne. Qur'ani ya ce ayi, ya ce abi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga ya tuzgo cikin hadisi. Saboda haka yin aiki da Qur'ani tare da hadisi shine daidai, ba aji hadisi gehe ba ce Qur'ani da aka amfani da shi. Kusa akwai su da yawa yanzu ko suna nan da yawa. Wannan aqida dama akwai ta tun farkon musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada in samu ɗayan ku muttaki'un ala arikatihi, yana gincire a bisa gado nai, ya kulu, yana cewa ma ja'ana fil qur'ani tabanahu, abin da ya zo cikin Qur'ani shi ɗaya za mu bi. Ala wa inni utitul qur'anu wa mithluhu ma'ahu, an bani Qur'ani da wani irin Qur'ani tare da shi, don haka abin da ne zo da shi kuma shi ma ku anshe shi. An yi su tun farko farkon musulunci, Khawarij cikin su duk wasu firkoki na bata suka fita, masu cewa Qur'ani ɗaya suka amfani da shi, ba su amfani da hadisi. Yanzu kuma lokacin zuwan mulkin mallaka sai ya ƙara watsa su a ƙasashen duniya gaba ɗaya. Zuwan mulkin mallaka a ƙasashen da ya je nan duk ya watsa su a Indiya da wasu ƙasashe, ya watsa ki da cewa Qur'ani ɗaya ake ansa. Har yanzu akwai su. Kwanaki na ga ana hira da wani cikin su a ƙasar Faransa, wai za su yi zanga-zanga, za su ƙone hijabi da niƙabi. Wai babu inda an ka ce a sa niƙabi ko hijabi cikin Qur'ani. Wai don haka hijabi cikin sunna ya taho, to sunna da aka rubuta daga baya zai yi kuskure an kai, don haka su ba za su saba, bai cikin musulunci gaba ɗaya, ba musulunci ba ne. To ba musulunci ba mina ne, al'adar wasu mutane ne, al'adar mutanen Afghanistan ne da mutanen ƙasashen Larabawa. Haka su a tunanin su zanga-zanga za su yi, musulmi ne fa za su yi zanga-zanga. A lokacin da aka hana sa niƙabi ne a Faransa, aka wani gidan TV a ƙasashen Turai ya gayyato wata mata mai goyon bayan a sa Da wani mutum da ke goyon bayan a kashe gaba ɗaya, shi da ke faɗi wannan magana cewa ko hijabi ƙarya ne, babu inda aka ce a sa shi. Daga cikin sunna ya zo kuma daga baya an ka rubuta ta, zai yiwu ya kasance an yi kurakurai da yawa. Allah ya sa mu gane. Ɗayyib.
فإذا أيها المسلم أن تحاول فهم القرآن، أن تحاول فهم
Haka ne, fahama.
أن تحاول فهم القرآن مستقلا عن السنة، فإنك لن تستطيع ذلك ولو كنت في اللغة سيبويه زمانك.
Zamani kenan.
وهذا المثال أمامك، فإن النشاشيبي هذا كان من كبار علماء اللغة في القرن الحاضر، فأنت تراه قد ضل حين اغتر بعلمه في اللغة، ولن يستعين على فهم القرآن بالسنة، بل إنه أنكرها كما عرفت. والأمثلة على ما نقول كثيرة جدا لا يتسع المقام لذكرها، وفيما سبق كفاية، والله الموفق.
Malam ya ce fahidhar ayyuhal muslim, ya ce ina maka kaffa kaffa, ina maka kashedi ya kai musulmi, an tuhawila fahimal qur'ani mustaqilla an sunna. Kai ƙoƙarin cewa zaka fahimci qur'ani shi dai ba da sunna ba, ka ce kawai zaka fahimci qur'ani shi dai abin da qur'ani ya ce maka, ba ka koma ga sunna ka ji mitacce. Fa innaka lan tastadi a zalika, ka san har abada ba za ka iya haka ba. Walau kunta fil lugati Sibawaihi zamanika, ko da kai asibawaihi lokacin ka a luga. Kun san Sibawaihi ko? Sibawaihi babban mallamin luga ko? Da ɗalibin Hammad bin Salma ne, yana makarantar Hammad bin Salma, ɗaya daga cikin ruwat. Hammad bin Salma mun san shi thika ne cikin malaman hadisi, wanda Imam Bukhari ya mai riwaya hadisi ta'aliqan da Muslim da ashabu sunan al-arba'a, thika ne babba. To da ɗalibin shi ne. Yana in ya zo ya karatu sai ya kuskure larabci, sai Hammad bin Salma sai ya gyara mai, sai ce bai in je koyon larabci mana in iya. Da ya je sai kasance ya fi kowa iya larabci, shi a babba, shi a ƙarshe gaba ɗaya, gare shi ake buga misali. To amma kuma ya hasarar da ya yi ko kuma babba hasarar da ya sai ya karatu hadisi, sai koma can tsakanin waƙoƙin larabawan da da waƙoƙin larabawan yanzu, da larabcin da daidai da larabcin da ba daidai ba. Ya ce haɗi da Khalil sai aka yi ta yi. So mallam ya ce ko kai asiba waihin wannan lokacin, to ba za ka iya fahimtar Qur'ani ba idan baka haɗa shi da sunna ba. Da ka ce ka fahimtar shi ɗaya baka haɗa shi da Qur'ani ba, to Qur'ani shi kai ne zai ba da kai, don zai kawo inda zai ce maka wa ma atakum rasulu fakhuduhu, kaga sai ka ruɗe. Ɗaya. Sai ya ce wa hakal misalu amamaka, ya ce ga misali nan gaba gare ka, in ka ce wai kai ka iya lugga zaka za koma ma Qur'ani. Fa inna nashashibi hadha kana min kibari ulama'il lugati fil qarn al hadir. Wannan annashashibi din yana cikin manyan manyan mallaman luggar larabci a wannan zamanin. Fa anta tarahu qad dhalla hina tara bi ilmihi fil lugati. Kaga cewa ya ga ya ɓace lokacin da ya rudu da ilmi ne na luga, ya ce shi Qur'ani ɗaya ga abin da Qur'ani ya ce, ai kowa ya sani. Sahabbai yanzu a ce ba san abin da an ma'anar salati ba, kowa ya san salati, saboda ba sai an koma ga abin nan ba. Don haka da ya rudu da ilmi ne sai ya ɓace. Walan yasta'in ala fahimil qur'ani bis sunna, bai nemi taimakon sunna ba domin ya fahimci qur'ani. Bal innahu qad ankara haka ma arafta, ya ma yi inkarin sunna kamar yadda ka sani, in misalai sun wuce ka gaba. Yace wal amthilatu ala ma naqulu kathiratun jidda, ya ce misalai ga irin wannan ba wai misalin mai haila ba tana barin sallah ba ɗaya ne ko azumi ko tahiyya, misalan suna da yawa ne wanda dole ba za ka iya abin da qur'ani ya ce kai ba sai ka komo ga sunna. La yattasi'ul maqamu li dhikriha, babu lokacin faɗin su ne, ba lokacin ba mu rubuta wannan littafin madadin domin awa annashashi bi raddi ne. Wa fi ma sabaqa kifaya, amma misalan da suka wuce baya kawai cikin su akwai sun isa. Wallahu almuwaffiq, Allah ya muna muwafaqa. Saboda haka mun ji kenan salati in za a yi ta daidai da sunna sai an yi ta yadda annabi ya koyar da ita, sai an wa annabi kuma a wa iyalan gidan shi. Don haka yanzu sai mu shiga yi ma annabi salati da iyalan gidan shi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai wanda har da ce wa'ancan sigogi nawa muka ce za a kawo? Uku ko? Ta saura akwai lokaci saura
Akwai lokacin tambayoyi.
minti a kai lokacin mu na karatu na karanta baki saura minti nawa? To shikenan bai mu gani wa zai kawo mana salati da gehen dama, salatu suka guda uku uku. Bismillah tashi.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل
Da ta nawa da ta nawa ce za ka kawo? Ta nawa ce za ka kawo? Ko ba ka da nambobin ba? To bismillah karasu karanta mu jiya.
اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته، اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل بيته وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Mumtaz. Kana buƙatar sai ka
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم
kama barakta ala ka tsallake
كما باركت على إبراهيم إنك حميد وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
wa ala ali. Yayi biyu kenan, saura ɗaya.
اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم في العالمين كما صليت على كما صليت كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
A kama a Mumtaz, masha Allah. Ta saiwa kuma da wannan lungun, wannan layin. Bismillah. Da wannan lungun, wannan layin. Bismillah. Eh. Buɗe baki. Ba mu jinka. Buɗe baki za ka yi. Ba mu jinka. Buɗe baki za ka yi.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Ɗaya.
اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وذرياته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل بيته وعلى أزواجه وذرياته
A'a.
كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Biyu.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Farko farko.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم.
Har yanzu daga nan tsakiya. Bismillah. Dakata. Ta. Bismillah.
اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم.
Babu kama barakta ala Ibrahim. Kama barakta ala ali. Kama barakta ala ali Ibrahim.
كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وبارك على محمد واللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Ta bakwai kenan, biyu kenan.
اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى آل محمد
Wa barik.
وبارك على محمد وبارك على محمد عبدك ورسولك وبارك على محمد عبدك ورسولك وبارك على محمد عبدك ورسولك كما باركت
Abdika wa rasulika. Abdi wa rasuli. Wa ala.
وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
Wa ala ali Ibrahim. Ya karanta uku kenan? To ya yi kai ƙoƙari, amma wannan wuncin. Bismillah. Ta biyu sun tashi, don haka guda ya bari, in guda ya gama sai guda ya yi. Bismillah. Eh.
اللهم صل على عبدك ورسولك. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك كما باركت على آل إبراهيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد عبدك ورسولك وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم
A ɗaya.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على wajen ainihin suke da bambanci.
Ok, to kuma maimaita shi mu jiya.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد
Wa ali Ibrahim babu wa ala, wanda kake son kawo babu wa ala, sai dai wa ali Ibrahim. A na biyu ya kawo ɗazu, ɗazu na biyu yayi shi adda Allahumma, wannan bai da Allahumma. Eh, sadaka wannan bai da wa ala. Wancan kaga yadda yake. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin. Wannan ka kawo mai Allahumma barik ala Muhammadin shi adda wa ala. Eh, wannan bai da wa ala, wanda bai da Allahumma. Za mu karanta mu ji Allahumma salli ala Muhammadin.
Wanda
Kake son kawo babu wa ala, sai dai wa ali Ibrahim.
Annabi ya kawo ɗazu, ɗazu na biyu yayi wannan bai da Allahumma.
shi adda Babu, bai da wa ala. Eh, sadaka wannan bai da wa ala. Wancan kaga yadda yake. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin. Wannan ka kawo mai Allahumma barik ala Muhammadin shi adda wa ala. Eh, wannan bai da wa ala, wanda bai da Allahumma. Da haka kuma karanta mu je Allahumma salli ala Muhammadin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
Babu, bai da wa ala ali.
وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Mumtaz, masha Allah. Bismillah. Tau, ga hannaye da yawa. Haka tashi. To bismillah, tunda haka tashi.
وبارك على محمد وعلى آل بيته وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Ɗaya.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Biyu. A biyu ɗaya, uku aka ce a kawo. Uku aka ce a kawo. Duka har da ce ka samu lada goma goma ga kowace. INEC, bismillah.
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل وعلى أزواجه
وعلى آل وعلى
وعلى أهل بيته وعلى آل بيته وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد النبي الأمي كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. كما باركت على كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آل إبراهيم. Amma huɗu za a kawo, wannan mun faɗa mata zai yi huɗu zai kawo.
صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك
She tabbas.
Innahu Hamidum Majid. Amma dai cikin wannan lafazin bai tafi ba.
اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Masha Allah, mumtaz. A sati mai zuwa in ka karanta sai ka dan samu na gyara da waɗanda suka wuce, dan yan zikirorin da suka wuce, ko tahiya biyu haka ko wani abu da ya kamata haka. Ɗaya, bismillah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Fatan Allah saka mana da alheri da kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muka jiya, ya ba mu ikon yin sallah kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake sallah. Wannan ya ce shi ne ya samu raka'a uku a lokacin sallar isha'i, ma'ana raka'a ɗaya ta kubuce masa tare da liman. Shin idan ya tashi zai ranka, zai ta bayyane ne ko a asirce?
An sa mai. An sa, an sa, an sa, an sa. An sa, an sa mana.
Wanda ya samu sallah raka'a uku tare da liman a lokacin sallar isha'i, to idan ya tashi ranka ta huɗu zai ranka ta a asirce ne bisa ga fatawar ta inganci insha Allah. Dalili ko hadisi da ya tabbata a cikin Bukhari, mukan tashi kuma cikin Sunan Abi Dawuda, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai zo sallah to ya zo cikin natsuwa ba tare da gudu da sauri ba. Duk abin da samu Allah ce fama adraktum fasallu, sai ce fama fatakum fa'atimu, abin da kuma ya kubuce muku sai ku ranka wa sai ku cika.
Adraktum fasallu. Wa atimmu. Cika.
Ya zo da kalmar ku ranka, amma abin da ya yi inganci a ranka da ma'ana a cika shi ma. Wallahu ta'ala alam.
Mumtaz.
Wannan umarni na da bin ansa.
A ci gaba to, shi ya yi daidai insha Allah.
Wannan tambaya ce, assalamu alaikum malam, Allah ya kara malam ikhlasi. Malam, don Allah idan mutum na sallah yana mura sai majina ta taru a cikin bakinsa, kuma shi ne liman ya kasa iya magana, zai tusuwa a gabansa ko ya zai yi?
Eh, ba matsala. Abinda zai yi shine zai sa sashin tuwahi ne sai ya anshe ta ga sashin tuwahi ne, ba kwakowa zai ya zuba zuwa in ka koyi zuba, ai babu ko ladabi, kana tare da mutane, kana gaban su, zaka tasan musu zuciya kuma zaka. Amma abinda zai yi shine zai sa sashin tuwahi ne sai ya sa gabaki ne sai ya shahi majina sai ta laƙe can gare shi, ko ya tara aljihu ne sai ya zuba ta, in ya ta gida can ya sai da zai yi. Wallahu ta'ala alam.
Tambaya sai uku ya ce malam, ana sa ma ɗa suna Tasi'u ko kuma Rahmatukallah?
Tasi'u lamba ta lamba 9 kenan. A babin suna yana da sauƙi gaskiya. Sunayen da musulunci ya hana, na farko sunayen da suke da sabon Allah, kamar Asiya bil'ain wanda yake nuna mai yawan sabon Allah, da kuma sunayen da suke da taskiya kamar Albara, da kuma sunayen da an ka jingina ga wani Allah, aka cewa aka jingina ga wani Allah, kamar Abdul Shams ko Abdul Uzza ko wani abu da ya kama da haka. Sannan da sunayen da aka yi walakanta sunan Allah ciki kamar Abal Hakam, wanda yake a ce kai abbaban Hakam, kuma Hakam Allah ne. In ba irin waɗannan sunayen ba, wasu sunaye da mutane ke sawa musulunci yana da yalwa a cikinsu. In waɗannan sunayen annabi ya zo ya canza ma Abal Hakam, ya kira shi da sunan manyan mafi girman ɗana, ya ce mai Abu Anta Abu Fulan. Annabi sansa ya canza ma, ina zan bara ce ya mashi ta Zainab, annabi sansa ya canza ma Abdul Shams da sauransu. Amma in ba irin waɗannan ba, inda a kira munan ana kira mutum Awwalu, Thani har zuwa Ashiru. Duk muke kawo haka son annabi sallallahu alaihi wasallam ne. A asali Muhammadu Awwalu, Muhammadu Thani, Muhammadu Tasi'u har zuwa Ashiru. To amma sai ya kasance Muhammadun da an kasa don shi da girma ya faɗi, sai ya kasance lambar ɗaya ta fito, sai a dinga ce maka, a dinga kiranka da sunan lamba. A irin waɗannan abubuwan ba su da matsala, asali ba su da iskali. Amma dai a kira ka da sunan Muhammadun ya fi a kira ka da sunan Tasi'u ɗaya ko wani abu. Sunan biyu da ya faɗi ko Rahmatullah ko waye, wannan sunan 'yan Pakistan ne. In ya tafi Pakistan ko Afghanistan sai ya sa abi ne. Ga alama duk waɗannan sunayen ba su da wani iskali. Amma dai mafificin sunaye ma ubida, abinda aka ce Abdullahi, Abdulrahman, sa irin su yafi. Akwai masu sa duk sunaye ba akwai ba, muna da misali nan muna da Bukhari, muna da waye ba, kaga duk nisba ce. Amma ya muna da Abubakar kuma duk kunya ce, kuma duk ya koma suna. Saboda haka waɗannan insha Allah babu iskali gare su, wallahu ta'ala alam.
Mai wannan tambaya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam tsoron Allah. Malam, ina buƙatar addu'a da kuma gare ka ga 'yan uwa musulmi. Sannan tambaya ta ita ce, menene matsayin kunuti da ake yi a raka'a ƙarshe a lokacin sallar subahi?
Annabi sallallahu alaihi yayi kunuti a sallar subahin, yayi kunuti a wasu salloli da ba sallar subahin ba. Abinda ake da saɓani tsakanin malamai, ya dawwama yana kunutin ko bai dawwama yana kunuti ba. Kauli mafi inganci shine bai dawwama yana kunuti ba a sallar asuba. Saboda haka yin kunuti lokacin da nawazil, lokacin da wani abu ya saukan ma jama'an musulmi, kila ana faɗa a Falastinu, ana wahal da 'yan Falastinu, ko a Jos, ko wani abu ana faɗa da musulmi, ko an yi fari, ko wata musiba ta shigo irin musibun gada suka shigo a Maiduguri da sauransu, to wannan lokaci yana halatta a yi kunuti a wa jama'an musulmi addu'a. Amma bai dace ba ya kasance ɗabi'a kowace sallah sai a yi mata kunuti. Adam san bai dawama akan haka ba. In kana wannan shine mazhaban Malikiya, wanda yayi sai a lurar da shi. In kuma ya kafe akan shine mazhaban Malikiya, ba wani abin da yake tada jijiyar wuya ba. Akwai wanda suka tafi cikin mallamai cewa ana yi haka. Imamu Malik wannan shine ra'ayi ne. Aka tambayi shi kuma Imamu Shafi'i, shi Imamu Malik inda shike ana yin kunutin ne kafin a tafi rukuyi, an gama raka'a ta farko kafin a yi rukuyi. Shi kuma Imamu Shafi'i sai an taho daga rukuyi. Aka tambaye Imamu Malik cewa ana yin sallah bayan wanda ke cewa ana kunuti an ɗauka ko daga ruku'i, sai ce subhanallah, afala usalli khalfa Shafi'i? Tsarki ya tabbatar ma Allah, shin ban sallah bayan Imamu Shafi'i? Shi yake ganin haka. Sai haka wannan abun babu iskali. Mai yin kunuti ko da yaushe sallah su ba ana biya ta sallah. Babu ɗaya daga cikin Ahlus sunna da ya ce ba a biya ta sallah. In wannan ya saka ka biya ta sallah, wannan ɗaya saka ka biya ta sallah, to ka kauce ma shari'a ta magabata, ka kauce ma abin da yake a aqida Ahlus sunnati wal jama'a. Amma abin da ya fi daidai a ijtihadin da ya bayyana muna, tunda sabanin malamai ne ko wanda dalili ne, shine ba za a yi kunuti ba sai in nazila ta sauka. Wannan shine mazhabar Imamu Ahmad cikin a'immal arba'a. Sauran kowa yana tashi fahimta, kowa yana tashi dalili. Wallahu ta'ala alam.
Tambaya ta ƙarshe saboda lokaci yake cewa, assalamu alaikum. Malam, ko ya halatta in yi wa 'yan Kala Ƙato sallama? Ko ya halatta in karɓa min sallama? Kuma me hukuncin zan iya kiran shi cewa ɗan uwana musulmi?
Abin da ya wajaba ka yi ma dan irin wa'annan shine da'awa, ka kira su zuwa ga Allah. An samu sallama wajibi ne, inda sun yi sallama dole sai ka an samu sallama. Yi musu sallama kuma ban sai na da wani iskali ba, amma dai abin da ya kamata ka yi musu da'awa har su fahimta. In mutum ba ya kai kafiri ba, ya kai misali ya kafirce kwata kwata, wani ba duk wanda ya yi irin wannan ba ne yake zama kafiri. Wani ya taso ne kawai gidansu haka ake, ya aza shi a daidai shi abin da aka aza shi. Wani ya taso ne da wata shubha da yake da shi, yana buƙatar kai yanzu ka zo ka kausan mai shubha, kawo mai wa'innan dalilan, kai mai da'awa, ka nuna mai sai ya fahimci musulunci haka ake so. Amma muddin bai fahimci musulunci ba, wannan aƙidar da ke bisa tana cikin mummunan haɗari. A umuman ana kafirta duk wanda a haka na, amma ba a kafirta ɗaiɗaiku, ba a kafirta ɗaiɗaiku domin baka san uzuri ne ba, baka san abin da ya hana mai ba, wani jahilci ne, wani uzuri ne, wani kaza. Sai an bi an yi mai da'awa, sharuɗa sun tabbata, mawane sun ɗauke, sannan za a tabbatar masa mai hukunci. Don haka in ka san wanda haka na, abin da a wajibin kai mai da'awa, ka jawo shi a hankali, ba da'awa ta kai mai muƙabala da shi ka canye shi ba, da'awa ta ya shigo ya fahimci abin da ka fahimta, sai a dinga rubuta mai lada, a dinga rubuta maka ladar shi har ko yaushe. Allah ya taimake mu. Da ya ce yana buƙatar addu'a, jama'a da yawa suna buƙatar addu'a. Mun san akwai bawan Allah da ya rasu satin da ya wuce, mun yi bayani. Akwai wani bawan Allah da ke zama nan, shi ma bai da lafiya. Don haka da sauran jama'a musulmi masu mara lafiya, a yi musu addu'a, Allah ya ba su lafiya, Allah ya zama da ƙasar mu lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.